أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 24 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci namu na gidan ƙasa unguwar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna 15 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 5, miladiya ta 2024. Idan ba manta ba, satin da ya riga ya gabata mun kammala da min huquqil mar'a, daga cikin haƙoƙin mace. Mun ji mun yi darasi kusan guda uku a wannan ɓangare. Mun yi a taƙaice abin da ya shafi haƙoƙin mace a musulunci da kuma yadda musulunci ya lura da mutuncin mace da kuma haƙƙin nata. A yau, kamar yadda muke alƙawari, haƙƙi na uku kenan, min huquqil walidaini wal aqarib, daga cikin haƙoƙin iyaye da makusanta. Idan aka ce iyaye, su ne mahaifa, mahaifi da mahaifiya kenan. To za mu ji menene haƙƙinsa a musulunci da kuma makusanta ma, wanda suke makusantan iyaye da 'yan uwa da wanda suke dangin mutum, menene abin da musulunci ya yi kira a kansu. A amaran nabiyu sallallahu alaihi wasallam bil hifazi alal alaqatil usriyya wa hazzara min qat'i hibalil mawaddati bainal arham. Amma alwalidani faqad azzama al-islam haqqahuma wa qarana haqqahuma bi haqqi Allah ta'ala. Malai yake cewa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil hifazi ala al-alaqati al-usriyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni akan kiyaye alaka ko alaƙoƙi wanda suke na usriya, na family ke, abin da ya shafi familin mutum da abin da yake dangin mutum gaba ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a kiyaye abin da yake alaka ta tsakanin wannan. Wa hazzara min qadi hibalil mawadda, sannan kuma yayi gargaɗi akan yanke igiya ta soyayya bainal ma'ana bainal arhami, tsakanin makusanta, kamar yadda Allah yake cewa wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah. Kaga arham wanda suke yayi gargaɗi, yayi tsoratarwa akan a yanke wannan ƙaunar da take tsakanin makusantan mutum. Amma walidani, ya ce amma su mahaifa, ma'ana iyaye kenan, faqad azzama al-islamu haqqahuma, hakika musulunci ya girmama abin da yake haƙƙinsu su biyun nan. Wa qarana haqqahuma bi haqqin Allah ta'ala, sannan kuma ya haɗa abin da yake haƙƙin Allah, ma'ana ya haɗa haƙƙin su da haƙƙin Allah maɗaukin sarki a waje ɗaya a ayoyi da yawa. Bayan an ce a bauta wa Allah, sai a ce a kyautata wa iyaye. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana Hamalatu ummuhu wahanan wa hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Can kuma wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa a'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Kaga ɗin nan ana mukarana, a bautawa Allah a kyautata iyaye, a bauta Allah a kyautata iyaye. To malam ayat da ya kawo a nan shine ta cikin suratul Nisa, aya ta 36, inda Allah yake cewa wa'budullaha, ku bautawa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi tarayya, kada ku shirka da shi da komai wajen bauta, a bauta masa shi kadai. Ala lillahi dinil khalis, ma'ana a tsarkake addini ga Allah shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, mahallin shahid, iyaye kuma a kyautata musu. Bayan ka yi bauta Allah shi kadai ba tare da ka haɗa shi da kowa ba wajen bauta, to su kuma iyaye a tsantsanta, a gabatar, sannan a gabatar da abin da yake kyautatawa ga iyaye, a girmama su, a kyautata musu. Shine wa bil walidaini ihsan, iyaye a kyautata musu. Kyautatawa kamar yadda malamai suka ce al-ma'ruf shine duk abin da zai zamto kalmatun jami'a, dukkan kalmar da ta kyau, ma'ana ta tattara abin da yake mai kyau, wanda yake abu ne mai kyau, to shine ma'arufi. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdalu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa wani aiki ne yafi falala, musamman haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayi. Haƙƙi guda biyu aka kawo. A haƙƙi na farko, haƙƙin Allah maɗaukin sarki akan bayinsa da kuma haƙƙin bayi akan bayi ɗan uwansu. Kaga an faɗa a cikin hadisin wani aiki ne ya fi falala ɓangaren haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayi ɗan uwansu. Wata rana Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu anhu suna tafiya da manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya goya shi akan jaki. Ruwaya aka ce sunan jakin Ufair. To da ya goya shi suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, sai ya ce ya Mu'azu, ya kirawo shi, ya ce ya kai Mu'azu, ya ce labbaika Rasulallahi wa sa'adaik. Ya ce ya ma'aikin Allah, amsa waƙa, ma'ana amsa abin da kake kira a kansa da kuma buƙatar da kake da ita, me kake da buƙata? Sai ya shiru. Bayan sun sake nisa, sun sake tafiya, sun sake tafiya, sai ce ya Mu'azu, kamar yadda Muslim ya kawo, ya ce labbaika wa sa'adaika. Suka sake tafiya, ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulallah wa sa'adaika. To sai ya ce abin da nake so in gaya maka shine, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, menene kuma haƙƙin bayi akan Allah? Sai ya ce Allah wa rasuluhu a'lam. To sai ya ce haƙƙin Allah akan bayinsa an yi abuduhu wahdahu wala yushriku bihi shay'a, su bauta masa shi kadai, kada su yi shirka da shi da komai, kasa haɗa shi da kowa wajen bauta. Shine haƙƙin Allah akan bayinsa. Sannan wa haqqul ibadi ala Allahi Allah ya aziba man la yushrika bihi shay'a. Haƙƙin bayi akan Allah shine Allah ba zai azabtar da wanda bai yi shirka da shi da komai ba. Allah ya ɗora kansa wannan. Shi Allah ba a tambayarsa akan me yasa yayi kaza ko kuma a'a me yasa yayi kaza. To la yasalu amma yaf'alu wa hum yasalu. Saboda haka shi ya ɗora kansa cewa haƙƙinsa akan bayansa shine ba zai azabtar da wanda bai shirka da shi da komai ba. To sai Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu yake cewa shin zan iya yin mutane bishara da wannan abin da ka faɗa? Sai ya ce a'a, za su iya shantakewa su ɗauki abu wanda yake guda ɗaya su ga cewa wannan shine kaɗai. An gane ko? To sai ya ce afala ubashiran nas, shin zan yi wa mutane bishara? Sai ya ce la, fa ya takilu izan fa ya takilu. To sai Mu'azu ya koya wannan ilimin ta'assuman da ya zo dan jin tsoron kai ya sako, ya ɓoye ilimi. To da ya zo shimfiɗa ta ajali zai bar duniya, sai ya faɗi wannan hadisin dan jin tsoron kada ya ɓoye ilimi. Saboda haka sai ya sanar da wannan hadisin.
Na manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To shine ta'assuma. Ya saurara ma. Ba karatu ne ba. To a nan abin da ake nufi hadisin shine an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdalu, wani aiki yafi falala? Sai ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta, haƙƙin Allah kenan akan bayansa. Ila thumma ayu, sannan aka ce sannan kuma me? Kala sai ce birrul walidain, biyayya iyaye. Kaga ayoyi sun tabbatar da haka, daga bauta Allah sai ma'ana sai kyautatawa iyaye. Haka hadisai, ga hadisin da aka kawo na farko ya ce haƙƙin abin da yake aikin da ya fi kowanne falala a cikin ibadu shine sallah. A salatu imaduddin, sallah ginshikin addini ce. Man aqama ha faqad aqama dina, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini. Wa man tarakaha, wanda ya bar wannan sallah din faqad taraka dina, ya ba addini. Bainar rajul wa bainar shirki wal kufri tarkusa, tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. To kaga shine mafi kololuwar farala aiki yin sallah. Aka ce farko awwalu ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyamah shine as-salah. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi daga ayyukansa a ranar kiyama shine sallah. Idan sallah ta yi kyau sai a ce shikenan, masha Allah, masha Allah, ka screen mu ce ba sai an duba sauran ayyuka ba, sai da sallah ta yi kyau shikenan. Amma yanda aka ce an samu matsala, sallah ta samu matsala, to sai a ce ina komai sai an bi kwakwaf. Nana Aisha take cewa duk wanda aka masa hisabi lalle ba zai tsallake, in dai za a bi kwakwaf a ce komai sai an yi hisabi a kansa. Allahumma hasibna hisaban yasira, kamar yadda manzo Allah yake ko Allah kamar hisabi mai sauƙi a ranar kiyama, addu'a da ya kamata a ta yi, Allah kamar hisabi mai kyau, sai hisabi wanda yake mai sauƙi. To kaga da yawa a cikin hadisai gaban littafin Al-Kaba'ir ya kawo hadisin da yake cewa hadisin da aka ce da yawa wasu daga cikin masallata wani ya zo zai yi sallah, in ya gama sallarsa yulafu kama yulafu sau,
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
za a ninki wannan sallar tasa, a ninninke ta, a ninninke ta, a naɗe ta kamar yadda ake naɗa kaya ko a ninke kaya. Bayan ta je sama sai a jefo masa ita a goshinsa. In ya kyautata sai ce hafizakallah kama hafiztani, Allah ya kiyaye ka kamar yadda ka kiyaye. In ya wulaƙanta ta shine za a naɗe ta kamar kaya, a nannaɗe ta, a nannaɗe ta, sai ta je sama ba za ta hau sama ba, sai a jefo ta a fuskarsa ta ce dayya aka Allah kama da ya atani, Allah ya wulakantar da kai kamar yadda ka wulakantar da ni. Ita sallah haka wato. To dan haka yana da kyau a dinga nutsuwa cikin sallah, ayi sallah mai kyau, ba wata za a dinga burburawa ko na qurati, ma'ana na qurati dik matsala ya faɗi wannan shine caccaken zakara a hausance, a zamanance ya faki baya ko sai zunubi ko a ita ce mana ko ai ba lada za ka samu, sai dai zunubi ko tarin zunubi. Ka gane? An gane ko? To wannan shine as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta shine mafificin aiki. Sai aka ce sannan birrul walidain, biyayya iyaye shine matakin wanda yake a cikin ɓangaren abin da ya shafi bayi, baka da wanda ya kai iyayenka. In dai bayi ne wanda kake mu'amala ba za ka cire bayan ka cire Allah da manzo Allah kenan ko ake magana. Da duk duniya baka da wanda ya fi wannan. Su iyaye su ne sanadiyar ka zuwa duniya, da ba su ba za ka zo duniya ba.
Sun raine ka, sun kula da kai, sun yi komai, sun sha wuya da rainanka da sauran abubuwa, gwagwarmaya iri-iri, haka kawo inda ka kai. To wanda yake dan halal shi ne yake kula da iyayensa lokacin da ya samu dama. Ya samu damammaki, ya samu kuɗi, ya yi kuɗi, ya zama mai mulki, ya zama mai kuɗi. To iyayensa su ne na farko wanda za su fara jin daɗi ga wanda yake son albarka kenan a rayuwarsa. Amma wanda yake baya buƙatar albarka, rayuwarsa ba za ta yi kyau ba, shine wanda yake fara wulaƙanta iyayensa a rayuwarsa. Ya fifita matarsa, ko a cikin hadisi aka ce man faddala zawjatahu ala mai ummihi la'natullahi alaihi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Wanda ya fifita matarsa akan mahaifiyarsa, la'anta Allah ta tabbata a gare shi da ta mala'iku da mutane baki ɗaya. Wannan rana tsaka ka same ta, wancan kuma asali wannan zumunci ne na asali, mahaifiyarka ce. Bai kamata ka fifita matarka akan mahaifiyarka ba. Ga mai son albarka da gama duniya lafiya ke. Ba ce ka wulaƙanta matarka ba, amma kowanne haƙƙin fa na musamman. Wani haƙƙin ya fi wani, ko wani matsayin ya fi wani matsayi. Za ka iya rabuwa da ita a yau, ita wannan mata shikenan ta kama gabanta, amma ba a canza uwa ko uba. Yadda aka kai ga zamani juyawarsa, ko suna raye ko ba sa raye, ba a canja mahaifa. Sai dai ma la'anta ta tabbata ga wanda yake jingina sunansa zuwa ga wani wanda ba mahaifinsa ba, saboda wulaƙantar da mahaifinsa. Sai ka zo ka sa sunan wani ka ce ni ne suna na wani dan wani, ba sunan mahaifinka ba, wannan haramun ne. Dole ka jingina kanka zuwa ga wannan mahaifin naka duk talaucinsa. Idan kai wannan butulci ne, kafirci ne. Saboda babanka ba kowa ba ne, sai ka jingina kanka da wani wanda aka sananne, ko mai mulki ko mai kuɗi. Mace ma bai halatta ta sa sunan mahaifinta ba. Ta baro an auro ta, daga zuwa ta sa sunan abin da yake mijinta, nake so in ce ko ta sa sunan mijinta, ta ce wance wani. Shi miji za a iya canza shi, mahaifi ba a canza shi. Miji zai iya mutuwa, in ya mutu takardunta na makaranta da sauran sai a ce ta canza, kaga ba hikima ke. Amma in mahaifi ne yana nan raye ko bayan ya mutu, duk su ne dai. Miji zai iya mutuwa, miji za su iya rabuwa, sai ta canje canje. To da sai musulunci ya ce a'a, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah. Ku kirawo su da sunayen iyayenku, shi yafi adalci a wajen Allah. Fa illam ta'lamuhum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, ko ma'ana fa illam ta'lamuhum fa ikhwanukum fid dini. Idan ba ku sani ba, ba ku san su ba, to ɗan uwanku ne a cikin addini. An gane ko? Muna magana akan haƙƙin iyaye. Haƙƙi ne mai girma, haƙƙi ne wanda yake saboda muhimmancinsa, kamar yadda muka karanta ayoyin misalai kaɗan daga ciki. Bayan bautar Allah fa, a cikin haƙƙin Allah shine na farko, sannan haƙƙin bayi kuma shine na farko haƙƙin iyaye. Duk wani haƙƙi da zaka haɗa shi ko da zaka haɗa shi da wani haƙƙi bai kai haƙƙin iyaye ba. To kaga wajibi ne akan 'ya'ya su yi wa iyayensu biyayya. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa shine mutum ya dinga kwatantawa a kansa in shine mahaifi yake da ɗa, menene baya so ɗansa ya masa, sai ya kwatanta akan iyayensa. Ka ɗauka kai ne uban, idan aka yi maka kaza za ka ji daɗi, to sai ya kwatanta ka yi mu'amala wa iyayenka kan wannan abin da baka so kakka yi wa wani, kai ma za ka haifa. Yanda kai musu za a ninninka ma, ba wai maimaitawa za a yi ba. Kama to din to dan, kamar yadda kai za a yi maka kuma ninninka shi ake yi saboda mai wannan abin da ka sa iyayenka. Wanda baya son albarka a rayuwarsa shine wanda zai sa mahaifansa kuka, babanka ya hawaye ko ya kuka saboda dalilin baƙin cikinka ko ɓacin ranka, ko baba ka ce baƙin ciki ta ce Allah wadai, ko da bata faɗa ba wannan baƙin cikin da yake ranta har ta zubar da hawaye, ka shiga uku. Ridallah ma'ana ridal, ma'ana aka ce ridallahi fi ridal walidi wa sukudullahi fi sukudul walidi. Yadda Allah tana cikin yadda iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Idan iyayenka suka yarda da kai, to sai Allah ya yarda da kai. Idan suka yi fushi da kai, sai Allah ya fushi da kai. Mai biyayya iyaye yana samun ci gaba a rayuwa. Duk abin da ya sa gaba saboda addu'ar iyaye da albarkar su, sai ga yana ta samun haɓaka da albarka. Kullum za su ce Allah ya ma albarka saboda kyautata musu da kake. To sai ga albarka tana ta shiga lungu da saƙo.
Na rayuwarka gaba ɗaya. Amma yayin da suka ce Allah ya wade ko Allah ya tsine ma, wal ya zubi, baban ka ya gaya ma wannan ko mahaifiyarka, ka shiga uku, ka lalace. To za ga duk abin da ka sa gaba sai ya rushe, in kai nan sai ya lalace, in kai nan sai ya lalace. To ga wanda ya samu wannan matsala da iyayensa, in suna raye zai sulhu da su tun kan su tuba, tun kan su mutu, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. In ma ba su faɗa ba, amma a zuciyarsu shine wannan la'antar, to za ta tabbata ba, ba sai dai sun faɗa ba. Akwai ɗan da aka ce mahaifiyarsa ba ta da lafiya, ta daɗe ba ta da lafiya, watanni, wata wata 6 ne ko 7, duk ƴan uwansa suna zuwa su gaishe ta, su yi mata sannu, amma shi bai taɓa zuwa ya duba jikinta ya ga ya take. Da ta zo ajali, ƙarshen ajalinta ya zo, duk ta ƴaƴan suka zo, ta ce Allah ya maka albarka wani wani, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya shirye ka, Allah ya maka kaza. Duk ta ambace sai suka ce baki ambaci wani. Ta ce wannan kuma sai dai Allah ya shirye shi, sai dai ku masa addu'a, amma ba zan masa wannan addu'a ba. Akan haka suka rabu har ta mutu. Kaga me kake tunani? Wannan ya yi asara ko? Tunda bai nemi gafara mahaifiyarsa, da ɓacin ransa ta mutu. Akwai wacce dalilin mahaifiyarta, dalilin yarta na santa kuma tana nan, kuma mahaifiyarta mutu, dalilin ɓacin ran yarta, kullum ta janyo mata magana, kullum ta yi mata faɗa, ta kamu da hawan jini. Ba ma iya kamuwa da hawan jini ba ne, hawan jinin ya yi ta sama, ta zo ta samu rabin jiki, ƙarshe jin ta ya ɗauke, ƙarshe ma ta daina motsi, sai dai a mata komai. Ƙarshe shine ajalin dalilin wannan ta ɓacin yar ta. Kuma tana nan ta fara gani ita ma 'ya'yanta sun fara nuna mata abin da ta yi wata mai. A ƙarshen asara ke. Mahaifanka, iyayenka su za ka wulaƙanta. To kaga musulunci ya yi kira da a mutunta su, a girmama su, ba ƙananan mutane ba ne. Ayoyi masu yawa in ka bi Alƙur'ani, ayoyinsa za ka ga a cikin Alƙur'ani ana cewa a bauta Allah, iyaye kuma a kyautata musu, a mutunta su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Ka bau ma'ana ka kyautata musu in girma ya kai gare su, ko ɗaya daga cikinsu ko gaba ɗayansu suna hannunka, to ka koma mai kula da su. Kai za ka ba su abinci lokacin da suke buƙatar abinci, da tufafi, da komai, da lura da magani, duk abin da suke buƙata, kamar yadda suke maka lokacin da kake yaro. Duk za a yi maka, za a wanke ma mai bayan gida da tsari da sauransu. To su ma suka kai irin wannan shekarun ba sa iya komai, dole kai musu, ka lallaba su, a rabu da su lafiya, suna maka addu'a ta kai. A irin wannan wasu suke kaucewa su samu matsala a rayuwarsu saboda gajiyawa. Iyayen sun tsufa, ba sa iya komai, to dalilin sai su dinga daka musu tsawa, su dinga gaya musu baƙaƙen maganganu ko faɗa da sauransu. Wala taqul lahum uffin, ko kaka gaya musu uffan, wala tanharhuma, kada kai musu tsawa, duk abin da suka yi maka. Ko da ko haƙƙinka ne suka ɗauka, suka ce mun mamaye dukiyarka, kamar misali babanka ya je ce na ɗebe kuɗinka 100,000 ko miliyan kaza, ba ka da ta cewa anta wa maluka li abika, ko kamar yadda wani sabi, kai da dukiyar taka ai duk na mahaifinka ne gaba. Ba ka da ta cewa babanka ya ce to au na ko za ka tanka ne? Eh, to amma su ma ai akwai iyaye wanda suke na ƙwarai ɗin ko wanda ba ruwansu da dukiyar ɗansu ko in kai musu kanka, an ba kai musu ba kanka. To kaga wannan su dan tsara mutuncin su ke. Akwai mahaifin da ya ce shi kawai ɗansa ya taso ya bashi tarbiyya da ilimi da sana'ar da zai yi, sannan ya taimaki kansa, ya taimaka wasu mutane. In ya taimake shi ba ruwansa, in bai taimake shi ba ba ruwansa, in dai ya samu ya zama nagari shi kenan, shine burinsa, ya taimaki kansa da iyalansa da kuma al'umma da zai iya taimakawa, shine burin iyaye. Wannan abin da ya kamata ke. To shi yasa aka ce as-salatu ala waqtiha shine mafificin aiki, sallah akan lokacinta. Kila sai aka ce summa ayu, sannan me? Kala sai ya ce birrul walidaini, biyayya iyaye. Waja'a rajulun ila nabi, Sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasta'zinuhu fil jihadi, yana neman izinin sa zai tafi jihadi. Fa qala lahu, sai Annabi ya ce da shi: a hayyin walidaka, shin iyayen naka guda biyu a raye suke? Kala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce fa fihi ma fajahid, to a cikin su ka je kai jihadi. Jihadi wannan abin da ake nufi a cikin hadisi shine biyayya iyaye, wani baya ɗauke wani, amma jihadi in ba kai za a sa wani ya replace ɗinka a wannan wajen. To don haka an ga cewa shi iyayensa suna da bukatarsa, bai kamata ya tafi ya ba su cikin damuwa. Wata ruwaya suna kuka ma ba sa su. Manzo Allah ya ce kamar yadda ka sa su kuka, je ka sa su dariya, ko ma ba za ka je jihadi ba saboda iyaye ka kula da su. In baka je ba za a sa wani, amma biyayya iyaye, wannan wa iyayensa biyayya, wannan ni ma iyayen mana biyayya, wancan bai wani baya ɗauke wani. To amma kaga jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah, ya nemi iyayensa su ba shi izini. To da suka ba shi izini, wata ruwaya aka ce kamar yadda za mu karanta, wa ja'ahu rajulun, wani mutum ya zo masa, faqala, sai ya ce jitu ubayuka alal hijrati, na zo ne maka mubaya akan hijira. Ita wannan ruwaya kenan, hijirar da za a tafi daga Makka a koma Madina. Wa taraktu abawayya yabkiyani, amma na bar iyayena suna kuka. Faqala, sai mazala yake cewa irji ilaihima fa adhikuhuma kama abakaitahu, koma wajen iyayenka ka sanya su dariya kamar yadda ka sa su kuka. Dalilin wannan kaga ba idan ya saba musu ya sa su kuka ba, ba kamar wanda zai kunsa wa iyayensa bakin ciki. Wannan akwai bambanci. Wannan saboda jihadi, kwaɗayin jihadi da kwaɗayin hijira ya sa ya ce bari ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iza da aukum ko lima yuhyikum kenan. Idan yastajibu, ku amsa wa Allah wal rasul, iza da akum lima yuhyikum, idan suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Kiran Allah da kiran Annabi shine rayuwa, yana sauke duk wani kiran kowa. Idan Allah ya ce ku taho, ko Allah ya ce ku yi kaza, ko Annabi ya ce ku yi kaza, to ba wani wanda ya sai ci karo da wannan magana, ba wani wanda ya sai ya rushe wannan maganar Allah ko ta Annabi, ko da iyaye ne. Aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tudihuma, iyaye kenan. Aka ce in suka yi ƙoƙarin su sa kai shirka, kada kai musu biyayya, kai ƙoƙari ka rabu da su lafiya cikin hikima da mutuntawa. Sun ce kai kaza, amma wannan abun sabon Allah ne. Kaka ce ai iyayena suka ce in yi, bari musu biyayya. A sai ka duba girman wanda yake ya hana wannan abu, shine Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yana sama da su, to ba za ka yi musu biyayya wajen sabawa Allah ba ko Annabi su iyaye, amma ka bi hikima dai yanda za ka fahimtar da su, kai musu wa'azi akan wannan abin da suka ce kai sabon Allah ne. Idan bai yi ba, sai ka yi ƙoƙari cikin hikima ka kauce wannan abu ba tare da ka yi musu biyayya cikin wannan sabon Allah din ba. To kaga a nan sai ya ce masa mubaya'a ya zo yi masa akan zai yi hijira tare da shi kuma a tafi. Ya maza Allah ya ce bayan ya gaya masa cewa ya bar iyayensa suna kuka cikin baƙin ciki, ba sa so ya tafi. Maza Allah ya ce kuma gare su su waɗannan iyayen, ka sanya su farin ciki da dariya kamar yadda ka sanya su suna kuka, ka baro su suna kuka. Saboda haka sai ya koma, ba a ba shi dama ba. Wancan ba a ba shi dama ya yi jihadi ba saboda iyaye, wannan ba a ba shi dama ya yi jihadi ba saboda me? Ya yi kai hijira saboda iyaye. Aka ce koma, haƙƙin iyayen ya fi wannan, in baka je ba wani zai ci, tunda farda ainin ne wancan, biyayya iyaye farla ainihi ci, wani baya ɗauke wani. Wancan kuma fardu kifaya ne, wasu na iya ɗauke wasu. Akwai ibadun da suke fardu kifaya, kamar misali sallar jana'iza. Idan aka samu a unguwa mutum ya mutu, aka samu wasu mutane suka masa sallah, shikenan sun wadatar, ba za a ce kowa sai ya fito an yi wannan jana'iza. Wani baya nan, wani bai da lafiya, wani uzuri yake da shi. To sai a samu wakilai, wasu su wakilta su yi wannan gawar sallah, a yi mata wanka, a yi mata sallah, shikenan ya sauka, laifi ya sauka daga kansu. Kiran sallah shi ma fardu kifaya ne, wasu na iya ɗauke wasu. Idan aka samu a masallaci aka yi kiran sallah, shikenan ladan ya wadatar ƙwaya ɗaya, ba za a ce kowa sai ya zo ya kiran sallah ba. Amma da za a ce kuma a gari an ƙi yin kiran sallah gaba ɗaya, to duk garin sun yi laifi. Idan mutum ya mutu aka ƙi masa sutura, duk garin sun yi laifi, tunda ba a samu wasu Sun ɗauke wannan fardu kifaya ɗin ba. Idza qama bihi al-amana, idza qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqin. Idan wasu ka tsayi da aikata wannan, sai laifi ya sauka akan sauran al'umma. To wannan shine abin da ya shafi haƙƙin iyaye. Idan ba kuma manta ba, a cikin Riyadus Salihin an kawo kissa waɗannan mutane guda uku. Kissa ce sananniya kuma muhimmiya. Mutane ne guda uku suka tafi halin tafiya, suna cikin tafiya sun yi nisa, bayan sun dawo sai dare ya riske su a hanya. To dare ya riske su a hanya, suka ce kai, bari mu dan kwanta, ga wani kogo can, bari mu shiga mu faki, zuwa safiya sai mu karasa gidajenmu. To saboda haka da suka shiga cikin kogo, sai ga wani dutse ya gangaro ƙato, sai ya zo ya toshe bakin kogon. Suka tura, suka tura, suka tura, suka kasa buɗewa. To sai suka ce to shawara da zan, ɗaya daga cikin su ya ce shawara da zan baku shine mun shiga cikin haula'i, mun shiga cikin jarabawa, ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan jarabawa sai ayyukanmu na ƙwarai. Kowa ya roki Allah ya tawassali da shi. Na farko yake cewa ya Ubangiji, abin da yake wasu wata yarinya ɗaya daga cikinsu kenan, wace ita ce mafi soyuwa a gare shi daga dukkan mata. To sai ya je neme ta da lalata, ma'ana ya neme ta da fasikanci, sai ta ƙi. To wata rana yau da kullum, yau da kullum, sai gari ya cuta, ba abinci da sauransu, kuma tana cikin buƙata. Sai ta zo wajen wannan bawan Allah take cewa to na amince abin da ka nema wancan lokaci akan ka bani abinci, na amince. To sai ya bata wasu darahim, wasu kuɗaɗe da sauransu. Sai ya suka shiga gida, bayan sun rufe ƙofa da taga da komai, sai ta ce ya kai bawan Allah, ita killaha, ka ji tsoron Allah, kada ka sanya zobe ba a mahallinsa. Saboda haka sai ya ji tsoron Allah, tsoron Allah ya kama shi. Saboda haka ya fasa wannan abin da yake sabon Allah ɗin, ya ban mata wannan kuɗin da ya bata da sauran abubuwan da ya bata, ya ce ki fita ki, ya fasa. Ya ce ya Ubangiji, in na yi wannan saboda neman yarda ka ne, buɗe mana wannan dutsen da muke ciki mu fita. Sai dutse ya dan matsa, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. Kaga tawassuli ne saboda Allah ya wancan. Kamar yadda aka yi Annabi Yusuf ko walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, shi ma kaga wannan. To na biyu yake cewa ya Ubangiji, ina da iyaye guda biyu, ina kyautata musu, duk abin da nake da shi na abinci ba na fara ba kowa sai na fara ba su tukuna, har ƴaƴana da matana, iyayena nake fara ba. To wata rana na yi nisan kiwo, na tafi nemo abinci, har dare ya kama yayi ban dawo ba, na tafi nemo musu madara da za a ba su. Har na dawo, ina dawowa na ga sun yi bacci, ga 'ya'ya da mata suna ta kuka, musamman 'ya'yan suna ta kuka, yunwa yunwa yunwa. Ya ba su, ya ki ba su, ya ce ba zai ba su ba, ba zai fifita matansa da 'ya'yansa akan iyayensa. Sai ya ce ya riƙe wannan abin da yake kwanan nona akan iyayen nasa har gari ya waye, har asuba yana tsaye, bai zauna ba, bai ba matansa ba, bai ba 'ya'yansa ba. Ya ce ba zai ba kowa ba, har 'ya'yan ma suka gaji da kuka suka yi bacci. To sai da suka tashi da asuba, ya ba su suka sha suka ƙoshi, sannan ya ba wa 'ya'yansa da matansa. Haka yake wa iyayensa biyayya. Ya ce ya Ubangiji, wannan abin da nake in dan kai nake, Allah fitar da mu daga cikin wannan kunci da muke ciki. Sai dutse ya sake kaucewa gefe, amma suna hango da ba za su iya fita ba. Na ukun sai ya ce ya Ubangiji, wata rana mun je mun yi aiki kwadago kenan, mun yi wa wani bawan Allah aiki, ya biya kowa haƙƙin san ban da ni, sai na tafi bai bani haƙƙina ba. Shi kuma bawan Allah haƙƙin da ya ba kowa sai ya ajiye masa wannan haƙƙin nasa. To sai ya dabara, sai ya je ya siyo ya akuya ƙwaya ɗaya da wannan kuɗin haƙƙin da bai ba wancan ma'aikacin ba. To akuya ta haihuwa, ka san akuya, sai ta haifi 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku, sai garke guda na awaki, sai siyo shanu ma ya zama garke guda, sai raƙuma garke guda, sai bayi masu yawa. Duk wannan 'yan dukiya ita ta haɓaka, Allah ya sa albarka a ciki. Bayan wasu shekaru mai haƙƙi sai ya dawo, ya ce ya kai wane, za ka iya tunani lokaci bayan lokaci na yi maka aiki baka biya ni haƙƙina ba? Sai ce eh, na tuna. In kai ne 10,000 sai za ka kirgo ka bashi ko?
In 10,000 ne kuɗin haƙƙinsa. Sai ya ce to abin da nake so da kai, wancan shanun da kake ganin garken su da tumaki da awaki da bayan duk naka ne, dukiyarka ce, zai ka ebe su. Ya ce ya kai bawan Allah, ka kai mai izgili mana, haƙƙina nace ka bani. Ya ce ba izgili nake maka. Ya je ya kora komai, bai ko ɗaya bai ban masa ba, ya kore su ya tafiyarsa. Ya ce ya Ubangiji, na ina wannan saboda kai dan neman yardar ka ne, ya Allah fitar da mu daga cikin wannan kunci. Sai dutse ya bangire gefe, suka fito suka yi tafiyarsu. Dalilin wannan mai tawassali da ayyukansu na alkhairi. Kuma shi wancan mahallin sha na iyaye ko kaga ya shiga cikin wannan mutane guda uku, ya yi tawassali da biyayya iyayensa da kyautata musu har Allah ya fitar da shi daga cikin kuncin da yake ciki. Kai ma za ka iya tawassali da wannan. Duk wani aikin ƙwarai nagarta da ake yi za ka iya tawassali ka ce ya Allah dan sallar da nake yi, ya Allah dan azumin da nake yi, ka biya min buƙata ta kaza, ko yaya mun kuncin da nake ciki, ya Allah dan biyayya iyaye da nake yi da kyautata musu, yaye mu wata damuwa da nake ciki. Ana tawassali da aikin ƙwarai ko imani, ko kamar yadda ya zo a cikin surata Ali Imran a ƙarshen ta suke tawassali da ayyukansu. Rabbana innana amanna, ko can baya da aka ce innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban, farko farko kenan. Can kuma suka ce innana samina munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, ko rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah zuwa ƙarshe. Sun yi tawassali da ayyukansu na ƙwarai da imaninsu, Allah biya mana buƙata, ka yafe mana, kai mana kaza. To sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Allah ya amsa musu wannan abin da yake bukatunsu, aka ce ba za a tauye wa kowa haƙƙinsa ba, namiji ko mace. Duk wanda ya aiki na ƙwarai zai ga aikin, ko mace ko namiji. In kai aikin ƙwarai za a sakan kama da shi. Allah ya ce ba za a tozartar da ladan kowa ba. To a nan muhallin shahid, iyaye suna da muhimmanci a cikin wannan hadisi. An nuna cewa mubaya ya zo yi wa manzo Allah kan hijira, ya bar iyayensa suna kuka, manzo Allah yake cewa koma ka je ka sanya su dariya, suna buƙatar ka a wannan lokaci, kamar yadda ka sa su kuka ka sa su dariya. Wa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi silatil aba'i wa in kanu ala ghairi dinil islam. Sannan manzo Allah ya yi umarni da sadar da zumuncin iyaye ko da ko ba a addinin musulunci suke ba, saboda girman haƙƙin iyaye, ko da mahaifinka ba musulmi ba ne, ko da mahaifiyarka ba musulma bace, ba za ka wulaƙanta da ita ba, ka tozarta da ita. Shine kamar a yanzu iyayenka sun bauɗe misali, ko sun shiga wani addini daban, ko kiristanci ko rafida, ko a ce rafida ne suna cikin shi'a da sauransu, ba za ka bijire musu ba, ka ci gaba da biyayya. In abinci ne ya kama a kai musu, abin sha a kai musu, tufafi a yi musu, komai za a yi musu na haƙƙi. Wancan aƙidar tasu a rabu da su, a kai musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su hanya madaidaiciya. To aka ce annabi ya yi umarni da sadar da zumuncin iyaye ko da ba addinin musulunci suke ba. Na Asma binti Abi Bakarin radiyallahu anha, daga Asma binti Abi Bakar radiyallahu anha, ya sayyidina Abubakar kenan. Qala tace qadimat alayya ummi wa hiya mushrikatun fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyata ta zo wajena a lokacin tana mushrika a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba musulma bace, ta kawo mata ziyara. Sai ta ce fastaftaitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na nemi fatawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncin idan mahaifiyata ta zo na kyautata mata na mutunta ta? Qultu, sai na ce qadimat alayya ummi wa hiya ragibatun afa asilu ummi? Tace mahaifiyata ya ma'aikin Allah ta zo wajena kuma tana da kwaɗayi a wajena, tana da buƙata ta, shin zan sadar da zumuncinta in kyautata mata? Qala na'am sili ummaki. Maza Allah ce ƙwarai ku je ki sadar da zumuncin mahaifiyarki, duk wani abu da kyautatawa ki mata, wannan addinin da take kansa ko take cikinsa ba zai hana a kyautata mata da girmama ta. Wannan me yake nuna ma? Girman iyaye da haƙƙinsu a musulunci, ko da ba musulmai ba ne. To ina ga wanda kuma suke da musulunci a cikin musulunci, kaga girman haƙƙin zai ƙara nan kuwa. A ce mahaifinka da mahaifiyarka musulmai ne, ka gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya maka. Babanka musulmi, mahaifiyarka musulmi, kakanka musulmi misali, kuma ka taso kai maka zamto musulmi dalilin wannan iyayen.
Aka ce kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani yaro da ake haifa akan musulunci ake haifarsa. Kowane wayan kafirai ne, asalin su musulmai ake haifarsu. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisani, iyayensa su suke mai da shi ba nasari ko ba majushi ko abin da yake majusani, ko yuhawidani su mai da shi ba yahude ko ba nasari ko ba majushi. Amma asalin fitra, fitratan lahi lati fatara an-nas alaiha, kowa akan fitra yake. To aka yi sa'a ka tsinci kanka a cikin musulunci, mahaifinka musulmi, mahaifiyarka musulma, kai ma ka taso cikin musulunci, to wannan babban ni'ima ce, babban ni'ima ce. Sai dai akan iya samun wannan yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah yana fitar da raye daga matacce, yana fitar da matacce daga raye. Wasu suka ce a fassara wannan ayar akan iya samun mahaifi musulmi ya haifi yaro kafin ya bandare, ya fandare, ya fita daga musulunci, shi musulmi. Akan iya samun kuma iyayen kafirai ne sai su haifi yaro musulmi. An samu da yawa cikin sahabbai iyayensu ba musulmai ba, kai har annabawa, kamar Annabi Ibrahim, mahaifinsa bayan da bai da shi ba ya shiga musulunci. To Azara kenan. Saboda haka wannan ba zai taɓa martaba shi wannan annabin ba. Matsayin wancan daban, matsayin shi ma wannan. Wanda ya bi Allah zai ga abin da yake sakamakonsa na biyayyar Allah. Akwai wanda 'ya'yan annabawa ne sun shiga kafirci, ma'ana ba musulmi ne, wasu matansu ne. Kamar shi Nuhu alaihi salam, kaga ɗansa Kan'an ba cikin musulunci. Lokacin da ruwa ya taso ya ce zo ka shiga, zo ka hau kwale-kwale mu tafi. Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Sai ce qala la asma al-yawma min amri illa man rahim. Wa hala bainahum al-maut fa kana min al-mughraqin. Saboda haka ya ce ya kai yaro, zo ka hau wannan jirgin rabauta din. Wa wanda kala kana amina ko kawai shi ma kenan. Wanda ya shige shi ya zama to amintacce. Wancan ana magana akan maka, to amma wannan shi ma jirgin in ka shiga dai ka samu aminci, kana shiga ka kuɓuta. Duk wani sinfi min kullin zawjayn ithnaini, aka ce duk wani dangin abin da yake halittu guda biyu, akuya guda biyu ko akuya da wadan akuya, rago da dinkiya, sa da saniya, min kullin zawjayn ithnaini suka shiga, da mutane da maza da mata da sauransu. Aka ebe su suna tafiya suna wucewa, aka ce wahala bainahum al mawju fa kana min al-mughraqin. Saboda haka sai kun fa kogi ta ruwa ta taso ta shiga tsakaninsu, ta dilmiyar da wannan yaron. Sai ai zai hau dutse ga can yana hangowa, zai kare shi daga wannan abin da yake azabar ruwa, dufana da zai sauka. Ya ce ai ba kariya daga al'amuran Allah yau sai dai wanda Allah ya kare shi. Saboda haka ƙarshe aka yi asarar, ya tafi baya cikin musulunci. Dan annabi kenan, saboda bai ba Allah ba, bai bi wannan annabin ba, ya halaka, ya shiga, ya zama dan wuta, baya cikin musulunci. Sannan akwai abin da yake Lut, annabi Lut alayhi salam. Kun ga matarsa ita ma ta bi abin da yake cikin kafirai, tana taimaka musu wajen abin da yake sabon Allah ɗin nan ta hanyar kunna wuta ko a aika a sai gishiri da sauransu a gidan. To sai ta ce ga baƙi nan sun zo, sai ta ba su liket na cewa wannan baƙin da suke wannan lalata da sauransu, sai ta ba su cewa ta kunna wannan wuta, an yi sababbin baƙi, sai su zo. To lokacin da mala'ikun nan suka zo, falan ma ra'a aydiyahum la taslu ilayhim nakirahu wa awjasa minhum khifa. Yaje wada bi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Amin. Ka san annabawa suna suke girmama baki da saukar baki da girmama su. Duk wannan suna ce ta annabawa gaba ɗayansu. To Annabi Ibrahim da ya baki, saboda haka sai yasa aka soke ɗan maraki, aka yanka shi, aka gasa shi mai mai. Saboda haka sai ya kawo musu, sai ya ga shiru sun kasa miƙa hannu su ci, sai ya tsorata, ya ce anya ku.
Wannan mutane qalu la takhaf, suka ce ka ji tsoro, inna ursila ila qaumin mujrimin, an aika mu ne zuwa mutane wanda suke mujrimai, mutanen Annabi Lutu. Bayan sun bana an masa bishara, wa basharna bi ishaqa wa min wara ishaqa Yaqub. To sai za su bannan shi bishara aka zo masa can kuma za su je su halakar da mutanen Annabi Lutu saboda wannan sabon da suke. Aka ce faja anna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mambut. Aka sanya abin da yake kasan wannan ƙasar tasu ya koma sama, sama ya koma ƙasa. Aka ɗago ta gaba ɗaya aka juya ta, sannan aka dinga yi musu ruwan duwatsu, ruwan duwatsu, ruwan duwatsu, haka ake musu dalilin wannan luwatu da suke, wannan sabon da suke na luwatu. To saboda haka kaga matarsa tana taimaka musu wajen wannan sabon. Shi lokacin da ya baki hankalinsa tashi yake Annabi Lutu, saboda halin mutanensa, munanan halaye da suke yi, ko da kuka karanta a tarihi za ku ga abubuwan da suke yawan ma'ana yawan tusa da sauransu da irin waɗannan abubuwan da suke ne marasa kyau da dariya da waye da aka kakkawo abin da suke yi. To ƙarshe aka zo aka halakar da su da duk wani wanda yake irin wannan yana mutuwa can za a jefa shi, suna nan ana masa azaba. Sai aka ce wanda aka kama shi za mu zo duk da mun karanta littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi, za mu samu lokaci ne wasu lokutan mu sake karanta shi, guda 70 ɗin na Alkaba'ir, manyan zunubai da ya kawo. To daga ciki akwai alwat. Wasu malamai suka ce wanda yake luwat za a samu dutse mafi tsawo na garin a je a jefo shi daga can, a biyo shi da duwatsu a jefe shi, a kwatanta irin wancan yadda aka yi wa mutanen Annabi Lutu. Sannan in aka jefe shi ya mutu, za a kai shi, sannan za a saka shi cikin waɗancan tunda suna na yanzu ana musu azaba. Yana mutuwa can za a jefa shi cikin waɗancan a ci gaba da azaba. Wasu ka ce a sare kansa da takobi, wasu ka ce a kashe shi, duk dai gashi nan shine hukuncin su. Wanda ake aikatawa da shi da wanda yake aikatawa duk hukuncin su shine kisa. Hatta dabba da dabba yake yi, aka ce dabba ita ma a kashe ta da shi da dabba, ba ta da amfani wannan dabba. Wannan musiba ce, Allah ka tsare. To kaga wannan yana nuna maka cewa sadar da zumuncin iyaye ko da ba musulmai ba, a girmama su, a mutunta su. Ita Nana Asma binta Abi Bakar ta ce zan iya sadar da zumuncin mahaifiyata in kyautata mata? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, ki je ki kyautata mata, a ki mutunta ta, duk wani abun da yake na kyautatawa a yi mata. Addini wannan ba zai hana ba. Kuma kyautatawa yakan sa mutum ya fahimci addinin da yake ganin cewa ba addini ne mai kyau ba. Dalilin ihsani wasu da yawa sun shiga musulunci. Akwai lokacin da wani sahabi wani kai ya zo wajen manzo Allah kafin shiga musulunci, ya zo ya ce ya ga shanu raƙuma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa za a iya bani kyautar su? Ya ce ya fi 100 irin 100 ka tafi da su. Sai ya irga ya tafi da su. Ya ce kai zo ƙara 100, kai zo ƙara 100, ya ta ƙara. Bayan ya je sai ya ce wa mutanen sa lallai na baro wajen wanda baya jin tsoron talauci, kyauta yake kai, ku zo ku shiga musulunci. Dalilin wannan da'awa tana buƙatar dawa ko? Da'awan ba dawa sai a shiga dawa ko? Da yawa ko? Akwai inda yake da kuɗi za a yi da'awar. Kaga shi an ribato shi, wal mu'allafatu qulubuhum kenan. Ko dalilin wannan me wannan abin da yake kyautar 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 sai ta karya zuciyarsa sai shiga musulunci. Amma kana musulmi kana da'awa ba abin nan abin da za a dinga janyo su zukatan wannan mutanen da ake su shiga musulunci. To in sun shigo me za su yi muku? Ai dole a samu in sun shigo a kula da su. Kamar yadda kiristoci in ka je, muna akwai inda muka je a wani gari irin wa'azin maguza da sauransu, to za ga abin takaicin shine musulmai in an zo irin tafiya za a ce za a haɗa kayayyaki, wasu kwance za a ake kawo, wani ma lalatattun kaya zai kawo ya daina sa su. Maimakon ka ɗauki mai kyau ma a goge a wanke ka bayar. To amma su abin da za ka gani abin mamaki da takaici shine sun suka tashi kafiran sababbin kaya suke ɗinkawa da duk wani abin buƙata za su je su same su, su ribace su. Mu kuma nan mu ji kunya musulmai, ba abin da za ka ba su, kayan babu mai kyau, ba kuɗi, sun gina musu asibiti, sun gina musu makaranta a can kyauta kawai dan a ribace su shiga kiristanci. Amma mu da yawa za ga abin kunya babu wannan, sai dai a je kawai a ta da'awa. To kaga ga inda yake Za su samu kulawa. Kaga can za su dan adam yana buƙatar duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya aka ce ko? Kada ka manta abin da yake kasanka na duniya. Dole in za ka yi addini sai da duniya ne, ko abin da za ka ci ka sha da sauransu, shi zai taimaka ma wajen bauta Allah subhanahu wataala. In babu wannan sai ka bauɗe. Wani sai ya halaka ma dalilin mai rashin kuɗi ko abinci, sai je sata, sai je shiga fashi ko ta'addanci ko waye dalilin wannan. Amma da an kiyaye masa wannan abubuwan ba lai faɗa wancan. Saboda haka yana da kyau a kula da wannan. In za a yi da'awa a samu abin da za a dinga rarrashin zukatan wanda suka shiga ko ake so su shiga cikin musulunci din. In sun shiga a rarrashe su dan su zauna a ciki, ka a ba su da talauci. Wasu da yawa sun bata da iyayensu sun shiga musulunci, dalilin shiga musuluncin aka wulaƙanta su a cikin musulunci, suka sake komawa cikin kafirci. Maimakon a riƙe su hannu biyu sun baro cikin tsanani can. To idan suka irin wannan sun shiga musulunci, to bibiyar su suke su ce ku dawo addinin, ku dawo addinin, za a ci gaba da ɗaukar nauyin komai naka ko naki. Dan me su dawo kiristanci? Ko kamar da Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani dama, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Su kafirai masoyan juna ne. Duk wani abin da za su taimaka junansu akan a tabbatar da kai kan kafirci za a yi dan a ga baka fita daga ciki ba. Haka shi ma duk wani mai sako ƙoƙari yake ga ya ja wani koda da ribatarsa ne da abin duniya, dan ya ja shi cikin wannan saƙon ya samu mabiya da wanda za su tafi wannan aikin saƙon tare. To wannan shine a taƙaice, akwai ƙarin bayani a wannan ɓangare na hukukul walidai. Idan muka zo sati mai zuwan Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ji menene narko da azaba wanda musulunci ya faɗa akan saba wa iyaye. Nan mun ji tsakwaran biyayya iyaye da kwaɗaitarwa da musulunci, ayoyi da hadisai da suka yi akan abi iyaye a kyautata musu. To menene kuma narkon da aka faɗa da azaba da aka faɗa akan wanda yake saba wa iyayensa? Dalilin saba musu da kuntata musu da butulce musu, menene zai sami ka? Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu karasa wannan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su ka yaye musu. Mamatan mu daga cikin dukkanin al'umma musulmai da suka mutu, dukkanin su maza da mata, yara da manya, Allah ka ji kansu, ka yi musu rahama, ka sa aljanna muku musu. Mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa idan mun mutu mu cika da imani, sannan kuma ka sa ƙarshen mu kuma mai zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da ake ciki da musiba da talauci da yunwa da halin kakanikaye da sauran abubuwa dai musibu kala kala, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki da taimako. Ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.